Abokan aiki na 'yan jarida, ina muku marhabi da zuwa hedikwatar 'yan sanda, inda muka samu wata gagarumar nasara a wannan yaƙi da muke da 'yan ta'adda da ta'addanci. Abin da ya faru shine ranar 1 ga watan Maris na shekara ta 2022, 'yan fashin daji su bakwai ɗauke da makamai, haddasa bindiga ƙirar AK-47, sun kai hari gidan wani bawan Allah wanda ake ce masa Umar Abdullahi Ankalele, ɗan shekara 30, wanda yake zaune akan daidai layi ko santa wacce yake ta Dogon Haƙo, kuma a cikin garin Faskari. Lokacin da suka je, sun saci wannan bawan Allah, sun fasa gidan shi, don shi kaman wani da ake ce masa Abdullahi Iliya suna da dangantaka da shi, yakan je gidansa ma ya masa aiki. Shi ya je ya bugi ƙofar gidan, ta buɗe, suka shiga suka kamo shi. Lokacin da suke ƙoƙarin za su tafi da shi daji, ya kokowa da su, kuma ya nuna cewa shi ba inda za shi. Sannan shi wannan ɗan fashin daji wanda ke zaune a cikin gari, Umar Abdullahi, ya karɓi bindigar AK-47 ya kashe wannan bawan Allah, ya harbe shi har lahira. Sannan lokacin da muke gudanar da bincike, da 'yan sandanmu suka je wannan wuri, sun tarar da gawawwaki guda biyu. Ɗaya gawar shi wannan bawan Allah, shi Abdullahi, Umar Abdullahi Ankalele, an samu gawarsa. Sannan an samu gawar wani, shi ma mutumin gari ne, amma wanda ake zargi yana mu'amala da ɓarayin daji. Lokacin da 'yan sanda suke gudanar da bincike, Allah ya ba mu nasara muka kama waɗannan mutane guda biyu. Ku zo nan. Waɗannan mutane biyu da kuke gani sun yi bayani da bakinsu cewa da su aka je gidan wannan bawan Allah Umar Abdullahi. Bacin an sato shi, an fito da shi, za a tafi da shi cikin daji, ya yi gaddama, ya ce ba inda za shi. Daga ciki yayan wannan wani ana ce masa Abdullahi Iliya ya ɗauki bindiga AK-47 ya karɓa a hannun wani mai suna Yalo, kamar yadda suka faɗa, ya harbi marigayi Umar Abdullahi, ya harbe shi har lahira, ya kashe shi. Shi ne dalilin da ya sa da 'yan sanda suka je wannan wuri suka ga gawawwakin mutane guda biyu. Yalo ya kashe abokin ta'addancinsa saboda ya ji haushi bai ba su dama sun tafi da shi ba domin su karɓi kuɗin fansa. Shi ne ya sa ya ji haushi kuma ya kashe shi. Amma Hausawa sun ce magana bakin mai ta tafi daɗi. Sun ce su su bakwai suka aikata wannan aiki. Akwai su biyu ga su, akwai waɗanda muke nema da shi kansu uban daba Yalo, wanda suka ce yana zaune a dajin 'Yar Malamai. Akwai wani Sama'ila da Abdullahi da Ibrahim da Sani, wanda suka ce duka waɗannan suna cikin dajin 'Yar Malamai, kuma da su aka zo aka yi wannan ta'addanci. Ba sunanka? Ka buɗe baki.
Nasiru Muhammad.
Nasiru Muhammad. Shekara ka nawa?
27.
A ina kake da zama?
Faskari.
To me ya faru?
Ranar Litinin. Ya wannan abin da ke ya kira mu, ce mu je mu ɗauko wannan Malam Umar. Muka je mu bakwai. Gida mun tara muka je da ni da shi ɗin sauran jama'a da na su. Muka je wurin ɗaukar shi ne da ya gwada ba zai tafi ba. Suka shi Abdullahi ya shi bindiga Yalo ya harbe. Sannan kuma shi ma Yalo ya ce to me yasa ya mai haka? Shi ma shi bindiga shi ma sai ya harbe wannan Abdullahi.
To sai aka yi
Sai muka tafi gida.
Kuka tafi gida.
Ni da Garba ya su kuma wancan su koma inda suke dajin 'Yan Malamai.
To wannan harkar ta'addanci da kuke, ku yanzu a cikin daji kuke?
Mu 'yan gari ne.
'Yan gari, kuma ake tafiya sata da garkuwa da mutane da ku?
Eh, mu ma sanadiyar wannan samu aka yi.
Shi ne ai na tambaya, na ce ku kuke ba wa ɓarayin daji?
Ke tafiya tare da su? Ai tambayar ka ne. Haka ne? Kuma ku dawo don munafurci ku zauna a cikin mutane. Sau nawa aka je sata da kai?
Wannan shine kenan na uku.
Na uku. Wancan me aka yi, me aka sato?
Wancan shanu muka koro bara.
Guda nawa?
Guda 35.
A ina kuka koro su?
A wani ƙauye wanda ake ƙauyen Alhaji Mani.
Guda nawa ne shanu?
Shanun guda 45 ne.
Guda nawa aka baka?
Shanun masu su sun anshi abinsu.
Garin ya?
Garin saboda shi ogan namu ya san su.
Sai suka zo suka roƙe shi.
Ya anshe su.
Waye ogan naku?
Yalo.
Sai kuma wanne?
Sai kuma koro tumakai da muka yi a Fankama.
Guda nawa?
Hanyar can wajen Faskari.
Guda nawa?
Su tumakin guda 25 ne.
Guda 25.
Eh.
Ya aka yi da su?
Su wannan raba su aka yi.
Nawa aka baka?
Guda biyar aka bani.
A ina ka sai da su?
Can abin nan Kunci.
To bacin wannan kuma wanne da wanne kuke yi?
Wannan ne shine aka yi ni.
Aka yi da kai. Sai kuma wannan satar Umar da aka je ta ɓaci.
Eh.
To kai ya aka yi aka gane da kai a ciki?
Sanadiyar waya.
Aka gani cewa kuna waya da shi Umar.
Eh. Eh.
To, kai kuma fa, ya sunanka?
Abubakar.
Abubakar wa?
Ilyas.
Ilyasu.
Eh.
Ɗan ƙara gaba.
Abubakar Ilyas.
Shekara ka nawa?
Zan kai 20.
To, me ya faru? A ina kake da zama?
A garin Faskari.
To.
Abin da ke faruwa. Sai muka je, sai Abdullahi, marigayi Abdullahi sai ya kira mu.
Ya kuke da Abdullahi?
Uwa ɗaya uba ɗaya muke da shi.
Yayanka ne?
Yayana ne.
To.
Sai muka je, sai ya ce mana mu je mu ɗauki marigayi Umar. Sai ba mu yi mai gaddama ba, sai muka je. Da muka je a gidan.
Da kai da waye da waye
Da ni da Nasiru, da shi ɗin, da Yelo, da
A ina kuka haɗu?
A can gabas da gari.
Kuka yi meeting point, kuka yi wurin haɗuwa?
Eh, a gabas da gari ba.
To, sai aka yi yaya?
Sai muka zo wajen marigayi Umar. Sai muka zo gidan shi, sai muka shiga gidan shi. Da muka shiga gidan shi, da muka shiga gidan shi, sai marigayi sai ya tada shi.
Ya kuka yi kuka shiga gidan? Haura katanga kuka yi?
A'a, gidan ne aka bugi ƙyauren ya buɗe. Sai aka shiga. Ana shiga sai aka yi mai magana. Sai aka yi mai magana. Da aka ce ya tashi ya tafi. Ya nuna, ya ce ba zai je ba. Aka ce ya tashi ya tafi. Ya ce ba zai je ba. Shi marigayi Abdullahi sai ya karɓi bindiga ya harbe Eh.
shi. Yayanka? A wurin wa ya karɓi bindiga?
A wajen Umar. Sai ba mu yi mai gaddama ba, sai muka je. Da muka je a gidan.
Da kai da waye da waye
Da ni da Nasiru, da shi ɗin, da Yelo, da
A ina kuka haɗu?
A can gabas da gari.
Kuka yi meeting point, kuka yi wurin haɗuwa?
Eh, a gabas da gari ba.
To, sai aka yi yaya?
Sai muka zo wajen marigayi Umar. Sai muka zo gidan shi, sai muka shiga gidan shi. Da muka shiga gidan shi, da muka shiga gidan shi, sai marigayi sai ya tada shi.
Ya kuka yi kuka shiga gidan? Haura katanga kuka yi?
A'a, gidan ne aka bugi ƙyauren ya buɗe. Sai aka shiga. Ana shiga sai aka yi mai magana. Sai aka yi mai magana. Da aka ce ya tashi ya tafi. Ya nuna, ya ce ba zai je ba. Aka ce ya tashi ya tafi. Ya ce ba zai je ba. Shi marigayi Abdullahi sai ya karɓi bindiga ya harbe Eh.
shi. Yayanka? A wurin wa ya karɓi bindiga?
A wajen Yelo.
Dama ya iya?
Eh, shi ya iya. Sai ya harbe
shi. Kai ma ai ka iya ko?
Ni ban iya ba.
A'a, haba.
Ni ban iya ba, ranka ya daɗe.
To.
Ban iya ba, sai ya harbe shi. Sai shi Yelo ya ce me yasa ya harbe shi? Me yasa ya harbe shi, bai barshi aka tafi da shi ba? Sai ya ce to tunda ya harbe shi sai dai su tafi tare. Shi ma sai ya karɓi bindiga sai ya harbe shi.
Sai ya karɓi bindigar, sai ya harbi yayanka?
Eh, sai ya karɓi bindiga hannun yayana ba, sai ya harbe shi. Sai ya harbi yayana.
To daga nan sai kuka je ina kuma?
Daga nan sai muka je can unguwa Alhaji Sani. Unguwa Alhaji Sani sai muka koro shanu.
Kuka koro shanu?
Eh.
Guda nawa?
To, Shi dai wannan ya ce, shi wannan ya ce guda 30 ne. Amma domin Allah ba su kai ba, ranka ya daɗe.
To ya aka yi rabon? Ya aka yi rabon?
Domin Allah, ranka ya daɗe. Shi abun da ya faɗi ba daidai ba ne. Domin Allah ba a ci su ba, an sa su aka yi, ranka ya daɗe. Domin
Masu su, ai shi ma ya faɗa, ya ce karɓa aka yi.
Yauwa, karɓar su aka yi, ranka ya daɗe.
To sai wanne kuma?
Shi wa'annan tumakin da ya faɗi, ranka ya daɗe. Domin Allah, ranka ya daɗe. Su ma karɓar su aka yi, ranka ya daɗe. Domin Allah, ranka ya daɗe.
Waye ya karɓa?
Masu su, ranka ya daɗe. Su suka karɓe su, ranka ya daɗe.
To shikenan, mun gode.
To, ranka ya daɗe.
Ku je ku zauna.